Auta MG Boy, Hamisu Breaker, waye ne gwaninka, waye ne fa wani iya waƙa tsakanin wannan mawaƙa guda biyu, watan Hamisu Breaker da kuma Auta MG Boy? Daidai na san kun san cewa Auta MG Boy shahararren mawaƙi ne wanda yake tashi a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen Afirka. Zai da shi ma Hamisu Breaker shahararren mawaƙi ne wanda kuka san yana tashi a cikin Najeriya da kuma ƙasashen Afirka. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa cikin wannan sabon bidiyo. Wacce ta yana mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nauyin kawo muku kowane lokaci. Wato waye ne gwaninka? To ɗan uwa, tsakanin Hamisu Breaker da kuma Auta MG, waye ne gwaninka, waye ne sarkin waƙa a cikin su, waye cancanci ya ci sunan sarkin waƙa a halin yanzu a cikin wannan mawaƙa guda biyu? Kamar yadda kuka sani, Auta MG ya shahara wajen ɓangaren waƙoƙi na soyayya da dama, domin Auta MG ya saki waƙoƙi kala-kala masu na soyayya masu kwantar da hankali a cikin wannan shekaru da muke ciki ta 2021. Daidai a baya dama shi ma mawaƙi yana sakan waƙoƙi da haka jefi-jefi irin su Baba A Yi Mana Aure, duk ga su nan dai da dama, kamar wacce aka ma aka sata a cikin Farin Wata Sha Kallo. Wannan Adam ya zama ke da an ka duba da waƙoƙin da ake sa a ciki already kusan dubu shi ya yi su ma. Kamar da kuka sani, shi ma Hamisu Breaker ya shahara wajen ɓangaren waƙoƙi na soyayya da kuma waƙoƙi ɓangaren hip hop, duk da dai shi ma yana taɓa wani ɓangaren hip hop a cikin waƙoƙin shi. San ɗan uwa, ka san Hamisu Breaker sosai, kuma ka san yadda yake yin waƙoƙi na soyayya masu kwantar da hankali, masu nutsuwa. To ɗan uwa, na san a cikin wannan guda biyu dole ka ce akwai wanda ya kamata a bawa sarki a cikinsu tsakanin Hamisu Breaker ko kuma Auta MG Boy. A cikin wannan mawaƙa guda biyu, shi ka ware mana sarkinka ko kuma gwaninka wanda ya cancanci sunan sarkin mawaƙa. Idan yau ne dai farkon shigowa ka cikin wannan tasha mai albarka, wata tashi Arewa Zone Hausa TV, taimaka ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar like, domin ta haka ne yake ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku irin waɗannan bidiyoyi domin nishaɗin ku. Mun gode sosai, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon bidiyon.